ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الميت مستريح أو مستراح عنه. Babin da yake magana akan cewa duk inda mamaci yake, ko dai ya zama wanda ya huta ne ko wanda aka huta da shi. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن معبد بن كعب بن مالك عن أبي قتادة بن ربعي أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر عليه بجنازة. Yana ba da labarin cewa manzon sallallahu alaihi wasallam wani lokaci an zo wucewa da janaza. Faqala mustarihun aw mustarahun min, ya ce ko dai wannan wanda ya huta ne ko kuma wanda aka huta daga shi. فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا يا رسول الله، ما المستريح وما المستراح منه؟ Wanne ne wanda ya huta, wanne ne kuma wanda aka huta daga shi? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-abdul mu'minu yastarihu min nasabid dunya wa adhaha. Shi mumini, bawa mumini, in ya rasu to ya huta daga wahalhalun duniya da abin da yake cikin ta na wahalhalu, ila rahmatillahi ta'ala, yanzu zai koma wajen rahmar Ubangiji madaukakin sarki. Ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba a so a jinkirta mamaci kenan idan ya mutu, saboda in dai mutumin kirki ne, ku da kuke jinkirta da wani tunaninku, to haushinku yake ji, saboda baya son komai na wannan, ko iskar duniya baya so. Ya fi so ku je ku kai shi gidansa da ya gina na rahamar Ubangiji madaukakin sarki. Shi sa in mutum ya mutu a yi gaggawan aje a kai shi. Wannan kuma umarni ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ko dai ya zama alkhairi ne kuke gaggawa ku kai shi zuwa gare shi, ko kuma ya zama sharri ne ku yi saurin fitar da shi daga cikin ku. Shine in mutum ya mutu a yi sauri a fitar da shi, ko kuma a yi sauri a kai shi makwancinsa. Wal mustarahu min, shi kuma wanda aka huta daga shi, al-abdul fajir, shine fitinannen bawa fajiri, yastarihu minhu al-ibad, wanda in ya mutu shikenan dama ya fitini bayi, ya addabe su, ya cutar da wannan, ya soki wannan, ya zalunci wannan, yana ta yin wannan, sai ya mutu. Kaga waɗanda yake wasu me sun huta. Wal bilad, da gari kansa zai huta daga sharrinsa, domin duk garin da ake yin abin da yake ba da fajiri aka ce yana aikata fajirci kenan, to wannan garin yana cutuwa daga wannan aikin na fajirci da wannan mutumin yake. Yana iya janyowa a hana ruwa, ruwan sama yake sauka, wanda gari yana bukatansa, yana yin sanyi, yana jin daɗi, tsirrai suna fitowa. Wannan aikin nasa yana iya ruwan sama ya karanci, a sami kamfan ruwan sama, saboda kaga ya cutar da garin kenan. In ya mutu kuwa shikenan, ba wannan aikin nasa, yanzu abin da aikin nasa yake hanawa a gari zai zama babu kenan. Washajaru, har tsirrai ma, tunda su tsirrai ba ruwa kaga su ma suna cikin tashin hankali. Waddawabu, haka nan dabbobi. Tisa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce abin da mutane suke aikatawa wani lokacin, laulal bahaimu lam tumtaru, ba dan ma dabbobi ba, kare zama sun mutu suna tashin shiga tashi hankali ba da laifin da suka yi ba. Ce da ma wani lokacin ma ko ruwan sama ba za a sako muku ba. To kenan in wayin waɗannan mutane in suka tafi suka babban kasa, sai zama mutane sun huta, gari ya huta, tsirrai sun huta, sun sami ruwa, haka nan dabbobi kuma sun sami abinci ya tsoro. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إسماعيل وأخرجه مسلم عن قتيبة بن سعيد كلاهما عن مالك. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا محمد بن يعقوب الكسائي.
قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن يحيى بن أيوب عن بكر بن عمرو عن عبد الرحمن بن زياد عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تحبة المؤمن الموت. Sai kamar garar mu'mini, hanyar da zai gadansa da zai tsallake ya tafi wajen jin daɗin Ubangiji madaukakin sarki shine mutuwa. Don kaga ai sai ya mutu zai je ya tarar da wannan. Kuma inda ya zauna a duniya din ya sha wahala ne. A duniya sijinul mu'min, wani waje ne na kurkuku wanda zai zauna, saboda an ce masa yi nan, tsaya a nan, kar ka tsallake nan, kar ka kusanci nan ma. Haka yi rayuwarsa. Saboda haka yanzu yana tsallake wannan gadon kuma ya koma lahira, ya koma wajen Allah madaukakin sarki. Yanzu ba yi bari, an gama da wannan. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce: wa yurwa marfu'an inma yastarihu man ghufira lahu. An rawaito ma ƙarin bayani dangane da wannan hadisin cewa wanda fa ya huta, wanda aka yi masa gafara, wanda ya aikin ya masa gafara, aka yi masa gafara, shine ya huta. Amma wanda yake bai yi aikin kirki ba, ai lokacin ya fara fitina, ya fara shiga fitina, ya fara wahala. Shi sa a ɗaya daga cikin fassarar da aka yi wannan hadisin, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, aka ce ba ana nufin cewa musulmi yana cikin wahala a duniya, kafiri na cikin jin daɗi ba. Ba haka ba ne. In ka kalli kuma abin da yake faruwa, ba haka ba ne. Kafirai ne kadai suke jin daɗi a duniya? A ba su kadai ne ko suke jin daɗi, ko ba mu'mine ba ne kadai suke wahala a duniya ko? Sai aka ce to abin da hadisin yake nufi shine ad-dunya sijnul mu'min, duniya kamar wani kurkuku ne ga mumini. Ran da ya koma ga Allah zai gane ashe a duniyar nan a cikin kurkuku yake. Wajannatul kafir, duk daɗin da kafiri ya ji a duniya, idan ya koma lahira zai gane ashe aljanna yake ciki duniyan nan, saboda wahalar da zai fuskanta wajen Allah idan ya koma lahira. Saboda haka sai kaga kenan sai wanda ya sami gafarar Ubangiji shine zai sami wancan saukin da hutu din. Wa an Ali qala: innal mu'mina idza mata. Ali bin Abi Talib ya ce mu'mini idan ya mutu, baka alaihi musallahu min al-ard, inda yake zama yi sallah, ko a gidansa ko a masallaci ko a wani guri da yake sallah, to wannan gurin sai ta kuka. Wa mas'adu amalihi min as-sama'i, da inda aikinsa ake bi da shi, hanyar da ake bi da aikinsa na alkhairi ake kaiwa sama da shi, to shi ma wannan gurin sai hanyar sai ce ta kuka cewa saboda yanzu ba aikin da za a ringa shigarwa, in qata amalu. Thumma tala, sai karanta wannan ayar da Allah ta'ala yake cewa: fama bakata alaihimus sama'u wal ardu wama kanu munzarin. Bayan sun mutu, duk abin da yake nasu wasu sun gaji su ce, kuma abin tashin hankalin a wajensu su, ma bakata alaihimus sama'u wal ardu, ba sama ko ƙasa da ta yi takaicin cewa babu su. Bal ma kaga murna za su yi, tunda shine an ce albiladu wal ibadu duk za su huta da su ko. Wa ma kanu mundarina. Qala Ibn Abbas: tabki al-ardu ala al-mu'mini 40 sabahan. Ce ƙasa sai ta kuka kwana 40 saboda wani mu'mini da yake ibada akan ta yanzu babu shi, ba wannan ibada da za ta shiga da gudana. Qala Masruq, Masruq ya ce: ma ghabattu shay'an li shay'in ka mu'minin fi lahdi. Ce ba wani abu da na yi burin samun sa kamar yadda na yi burin in ga cewa mumini a cikin kabarinsa. Ana mumini a cikin kabarinsa wata ni'ima ce yake samu da kuma wa mataki na farko na aljanna. Saboda ni'imar da yake ciki, ɗayan biyu ne ya faru da shi: amina min azabillah, ko dai ya zama azabar Allah madaukakin sarki ya aminta da ita, tun da gashi mumini ne, gashi a cikin kabarinsa ya aminta daga azabar Allah, ya mutu mumini. Wastaraha min ad-dunya, kuma ya huta daga fitintunin duniya. Saboda duniya gaba ɗayan ta fitina ce, daga wannan sai wannan, an gama da wannan a fara wannan, kafin a ƙarasa wannan, wannan ta fara. Babu husnul zanni billah, babin da yake magana akan mutum ya kyautata zatonsa ga Allah madaukakin sarki. Wannan koyaushe mutum ya kyautata zato ga Allah madaukakin sarki, saboda bawa ne da ubangijinsa, ba ubangijin kuma ga siffofinsa, mai tausayi, mai jin kai, mai rahama. To shi kuma bawan ga yadda yake, Mai sabo, mai kaza, mai kaza, mai kaza, amma in ya kwatanta da sabansa da kuma rahmar Ubangiji, sai i kyautata zatansa ga Allah madaukakin sarki saboda sifofin Allah madaukakin sarki. To amma lokacin mutuwa, wannan lokacin da aka fi buƙatar mutum ya kyautata zatansa ga Allah madaukakin sarki. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا أبو جعفر الرازي عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام يقول. Ina ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kwana 3 kafin ya rasu, na ji shi yana cewa: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kada ɗayan ku yadda ya mutu face yana kyautata zato ga Allah madaukakin sarki. Hadha hadithun sahih, akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya an Yahya bin Zakariya an al-A'mash. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi: inma yuhsinu billahi dhannun man hasuna amaluhu. Sai wanda zai kyautata zato ga Allah madaukakin sarki, wanda ya kyautata aikinsa, ko ya sai yayi aiki, to aikin kana kyautata an karɓa, Allah zai baka sakamako. To wannan kyautata zaton ne, ba mutum abin nan yayi abin da ya ga dama kuma wa tamanna ala Allah lamani ba, ba wannan ba. Wanda ya aiki kuma yanzu ya kyautata zaton cewa aikin nan ya karɓa wajen Allah, ya kyautata zaton cewa Ubangiji ta'ala zai bashi sakamakon wannan aikin. Faka annahu qala, ya ce kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ne: ahsinu a'malakum, ku kyautata ayyukanku, yahsun billahi dhannukum, wannan zai sa ku kyautata zato ga Allah. Fa inna man sa'a amaluhu, dan duk wanda ya munana aiki, sa'a zunun, sa'a zannuhu, to tunaninsa shi ma zai munana ko. Mutanabbi yana fara ce: idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Idza sa'a fi'lul mar'i, in aikin mutum ya munana, sa'at zununuhu, to za ga tunaninsa ba mummuna ne. In mutum yana aikata wani barna, gani yake yi duk mutane ma aikata wasu. Shi yasa da wani abu ya faru sai ya dinga zaton cewa ko kai ma kaza kaza ne, ko kaza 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 ne. An ce waɗanda suke yanzu barayin waya, wanda suke sacewa mutane waya, sun fi kowa kafa kafa da wayarsu, saboda sun san yadda suke bi su sace wa mutum waya. Saboda haka duk wanda ya matso su, ko matsawa kake so ka yi, sai su sake matsawa, ko za ka matsa sai su sake matsawa. Aka ce ɗaya daga cikin ma hanyar da ake kamo, ake gano su ke kaga mutum ya fiye kaffa kaffa da wayarsa, to a ce wannan shi ana zargin sa da cewa yana yi saboda sa'a amaluhu ba sa'at zunun. A ce ɗaya daga cikin hanyar da ake gane yaro yaro yana yin shaye-shaye kenan, cewa ga duk wanda yake kallonsa munafiki ne. Saboda sa'a amaluhu fa sa'at zununu, ko kallonsa kake yi zai ce wannan dan sa ido ne, dan nan kaza kaza ne. Ya ga ce da ka kalli yaro ya kautar da kansa, ya sunkuye da kansa haka nan, to a tuhume shi, saboda wannan ɗabi'a ɗan adam ke ne. Iza sa'a amaluhu sa'at zununu. To in mutum ya mummuna aiki, ai ba zai iya kyautata zatansa ga Allah madaukakin sarki ba. Wa qad yakunu husnu dhanni aidan min nahiyati ar-raja wa ta'mil al-afu. Yace kuma yana yiwuwa ƙari akan wancan ya zama kyautata zaton shine burin samun ni'imar Ubangiji madaukakin sarki da rahmarsa da samun afuwarsa. Wallahu jawadun karim. Ubangiji ta'ala kuma mai baiwa ne, mai karamci. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce rahimahullah, qad sahha Abi Hurairah qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa: ana inda dhanni abdi, ina nan inda bawa na yazace da alkhairi, ina nan zan bashi alkhairi. Wa ana ma'ahu idza zakarani, duk lokacin da ya tunani ina tare da shi. Fa in zakarani fi nafsi, in ya tunani a ransa ya bar wani abu ko wani abu na alkhairi saboda tsoron azabata ko fatan samun alkhairin da yake wurina, ya zama yayi hakan ma cikin mutane, Wa in dhakarani fi mala'in, ya ambace ni, ya tuna ni, yayi wani aiki saboda ni a cikin mutane, zakartuhu fi mala'in khairin min, ni ma za a ambace shi a cikin mutane wa ko a cikin taron waɗanda suke sun fi alkhairi daga taron da shi ya ambace na ci. Wa ruya bi isnadin gharibin an Jafar bin Sulaiman an Thabit an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala ala shabin wa huwa fil maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen wani matashi a lokacin yana dab da rasuwa. Fa qala kaifa tajiduka? Ce ya jikinka, yaya kake fama da shi? Qala arju Allah ya rasulullah, shi ina cikin ciwo, amma abin da yake zuciyata ina fatan alkhairi, ina fatan haɗuwa da Allah madaukakin sarki cikin salama da alkhairin Ubangiji, samun alkhairan Ubangiji madaukakin sarki. Wa inni akhafu dhunubi, a lokaci guda kuma ina tsoron zunuban da na aikata, kar ya zama sun mun tasiri kuma Ubangiji ta ya kama ni da laifi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin, waɗannan guda biyu ba za su taru a cikin zuciyar bawa ba, fi mithli hadha al-mawdi', a irin wannan yanayin da kake ciki, illa atahu Allahu ma yarju, face sai Allah ya bashi abin da yake burin samu na rahma da jin kan Ubangiji madaukakin sarki, wa amanahu mimma yakhaf, Ubangiji ta'ala kuma ya tsare shi, amintar da shi daga abin da yake jin tsoro. Wa rawahu ba'dhum an Thabit an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam mursalan. قال أخبرنا الإمام الحسين محمد بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو العباس الطيسفوني قال أخبرنا أبو الحسن الترابي قال أخبرنا أبو بكر البسطامي قال أخبرنا أحمد بن سيار قال حدثنا عبد السلام بن مطهر قال حدثنا جعفر عن ثابت البناني قال مرض رجل من الأنصار، wani mutum daga cikin mutanen Madina ya yi rashin lafiya. وجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوده، النبي صلى الله عليه وسلم يجي ya ziyarce shi, ya duba shi. Fawafaqahu wa huwa fil maut, sai je ya same shi a daidai lokacin yana shirin mutuwa, yana dab da ya rasu. Fa sallama alaihi salatu sallama, ya masa sallama. Wa qala kaifa tajiduka, ya ce me kake ciki, ya jikinka? Qala bi khairi, ce ina alkhairi. Arju Allah, ina fatan samun rahmar Ubangiji madaukakin sarki, wa akhafu dhunubi, ina kuma jin tsoron zunubaina. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajtami'an fi qalbi al-abd fi mithli hadha al-mawtin illa ataahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Wa qala Ibn Abbas idza ra'aytum ar-rajula bil maut, ce in kun ga mutum yana dab da mutuwa, fa basharuhu, to ku rage masa bishara, to ba dai ayyukan alkhairin sa insha Allah ai kai zaka hadu da Allah cikin jin daɗin Ubangiji madaukakin sarki, zaka hadu da Allah, zaka hadu da Allah cikin farin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani sahabin sa addu'a cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, har a yayi masa addu'an a sallar janaza, ya ce Allahu malki fulanin anta tadhaku wa huwa yadhaku, ya Ubangiji ka hadu da wanan nan da ya rasu, kana dariya yana dariya. Don saboda haka ina fatan samun rahmar Ubangiji, ina kuma jin tsoron zunubin da na aikata. To shine Abdullahi Abbas ya ce to ku yi masa bushara idan mutum ya zama a irin wannan lokacin, ku yi masa bushara. Fa basharuhu liyalqa rabbahu wa huwa hasanu dhanni bihi, dan ya kyautata zatansa ga Ubangiji madaukakin sarki. Wa idza kana hayyan, amma in yana da rai, yana cikin lafiyansa, koshin lafiyansa, fa khawwifuhu bi rabbih azza wa jalla, to ku tsoratar da shi da ubangijinsa, kada ya zama ita faɗan cewa ai kai kaza a kusuwa ne, ai ko inda ma kaza da kaza, ai kaza ne kaza ne, ka ai masa haka. Da wannan zai iya ba wa shaidan dama ya sa shi ya shantake ko a yayin ana cikin rayuwa, to sai a tsoratar da shi tunda yanzu rayuwa ake, amma yanzu rayuwa ta kare zai koma ga ubangijinsa, to sai a yi masa bishara cewa insha Allah muna kyauta zato, muna sa ai muna kyautata maka zato, iya rayuwar da kai rayuwa ce wacce kai ta cikin bauta Allah da bin Allah madaukakin sarki da kaucewa saba masa. Wa qala Mu'tamir ibn Sulaiman qala abi inda mautihi, ce babana ya ga mun lokacin dab da mutuwansa, ya ce ya Mu'tamiru, ce ya kai Mu'tamir, haddithni bir rukhasi, Gaya min sauƙi na Ubangiji da ya tanadar wa bayansa, yi mun labarin waɗannan abubuwa, irin abubuwa da sauƙaƙawa da san bawa da Allah yake yi, da tanadin ramar da Allah ya yi wa bayansa. Ba ni wannan labari idan yanzu zan tafi wajensa ne. To kyautata mun, samun zuciyata ta kyautata zato gare shi. La'alli alqa Allah wa ana hasanu dhanni bi, dan in je in haɗu da Allah madaukakin sarki alhali ina kyautata zato ga Allah madaukakin sarki. Kaga in ana ta faɗan waɗannan abubuwan, zai sa ya kyautata zaton shi ma me zai hana ya sami waɗannan rahama da jin kai na Ubangiji madaukakin sarki. Wannan ya sa ya kyautata zatonsa ga Allah madaukakin sarki. Amma in ya zama an gaya masa akasin haka kuma, to ga sai ya zama ana neman a sa shi ya yanke ƙauna daga samun rahmar Allah madaukakin sarki. Babul hathi ala alwasiyya, babin da yake kwadaitarwa akan musulmi yayi wasiya, tunda magana ake ta mutuwa, magana ake ta mutuwa ce, to mutum yayi, ana kwadaitar da shi yayi wasiyarsa. To duk lokacin da ake yin karatu, ake karanta ayoyin Alkur'ani, ake karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba so ne, ba so kawai ake mutum ya ji ba kawai, ya ji ya gane hukunci, ya gane kaza da kaza. A'a, so ake yi mai ya dabbaka. Bayan ka ji an ci aiki, ya ce kaza, sai aiki. Shi sa sahabbai sallallahu alaihi ce in muka koya sura ɗaya ba ma wuce ta sai mun sa abin da yake cikin ta na hukunci, mun kuma dabbaka abin da za mu iya, sannan sai mu wuce zuwa wata sura ta gaba. To haka ya kamata duk karatun da ake, duk abin da ya zo za ka gani wani abin kamar ma da kai ake yi magana. To wannan abin ba kawai ka ji ka girgiza kai shikenan ba, a ka yi tunanin ya za ka yi ka ɗabbaka waɗannan abubuwa. Musamman yanzu wannan abin da za a karanta, maganan wasiya, cewa wasiya ɗin nan tana da muhimmanci saboda ba wanda yake da cewa ga ranar da zai mutu. Mutane da yawa kuma mun gansu sun zo lokaci guda bayan shirye-shiryensu, bayan sun tafi wani guri biyan bukatunsu, ko sun tafi wani biki, ko sun tafi wani taro, ko sai su je su a hanya kuma su mutu, ko suna gurin ba su mutu, ko mutum ya kwanta bacci ya rubuta, ya duba diyarinsa, ya gari abubuwan da gobe zai yi, zai je wuri kaza, daga nan zan yi kaza, ina da taro kaza, ina da duk ya gansu a cikin diyari ɗinsa cewa zai yi gobe, kuma ya kwanta bai tashi ba. To kaga kenan tunda haka ne tsarin rayuwar mu dan adam, sai zama yana da wasiyansa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyya. Kutiba alaykumul wasiyatu idha hadara ahadakumul maut. An wajabta muku, an rubutawa wato ainihin muku ku yi wasiya in lokacin da ɗayan ku mutuwa ta zo masa. To malamai suka ce ka gani wannan sai dai ka tabbatar ko kuma ka yi gyara ko wani abu da ya kama da haka, saboda hadisi ya fassara wannan aya din, ba yana nufin cewa sai lokacin mutuwan za ka yi wasiya ba. Wasiya da ake yi lokacin mutuwa wasiya ce wacce ake yin ta, wato ita wasiya kashi biyu ce. Akwai wasiya wacce muke fi tunani a ce ayi wa ayi kaza, a ba wani kaza, akwai abu kaza a wuri kaza, abu kaza ba nawa ba ne na wane ne, ko shi aka yi tunani. Wannan wasiya ta ɗaya. Akwai wata wasiyar wacce take ita ma bata gaza wannan muhimmanci ba, shine waɗanda suke tare da kai ko suke karkashinka, ka gaya musu, ka tuna musu da Allah, musamman a wannan lokacin. Ka ce musu fala tamutunna illa wa antum. To in lokacin Annabi Ibrahim fa, Annabi Ibrahim kuma ‘ya'yansa, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. To duk abin da ya faru a baya, in ma wani abu ya faru, to ba ruwan ka ce, to da kai musu wasiya. Sannan kai musu wasiya, ka sake jaddada musu cewa duk abin da za su yi dangane da abin da ya shafi mutuwarka, to su yi shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka shi sa malamai suka ce almayyitu yu'adhabu bi bukai ahli alai, mamaci ane masa azaba sakamakon kukan da iyalinsa suke masa. Sai aka ce wannan kukan in sun yi kuka na ihu da kururuwa a lokacin da shi kuma bai musu wasiyar kasi ba, in yi musu wasiyar kasi, don abin da suka yi shi ba ruwansa. Wa ma anta alaihim bi musaitir.
Ba ruwansa. Amma ka gaya musu, ka koya musu, ka sanar da su ki duk yadda za a yi, duk abin da za a yi ya zama bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bisa tanadi da tsari da tanade-tanaden shari'ar musulunci haka da ga wannan ma wasiya ce mai muhimmanci, cewa kai musu wasiya ga yadda ya kamata su tafi a rayuwarsu, da ya zama fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku bar duniyar nan face kuna nan kan turban da na bakku ta musulunci. Sannan kuma duk abubuwan da za ku yi, ku yi shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza wa jal faman khafa min musin janafan, wanda ya ji tsoron, wato ko in an ji tsoron wanda zai wasiya cewa yayi wani abu wanda yake ba daidai ba, ko yayi ya karkace, ya saba wa shari'a, wannan babu laifi a gyara wannan wasiya. Qawluhu khairan, faɗin sa khairan, qala Qatada alkhairu almal, alkhairu da ake fada nan in taraka khairan wana in taraka malan, in taraka malan, don alqur'ani ya zo da batun alkhairu, wa innahu lihubbil khairi la shadid, kama yuqalu alfan fama fawqa dhalika, wanda ake cewa wato ainihin abin da yake dubo ya saba ce musu alkhairi. Waqtalafu fi hukmi hadhihi al-aya, fa qala qaumun, akwai tattaunawa tsakanin malamai cewa shin wannan ayan tana nufin wajibi ne a yi mutum ya yi wasiya ko kuwa mai hukuncin yin wasiya? Wa qala qaumun, wasu daga cikin malamai suka ce kanatul wasiyatu lil walidaini wal aqrabina fardan. A da farkon al'amari mutum yayi wasiya abin da za a bawa iyayensa uba da uwa bayan ya rasu, wannan farilla ne. Wa nusikhatil wasiya lil ladina yarithuna minhum bi ayatil mirath. To da ayan mirasi ta sauko, to shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha ata kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithi. Allah ya ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, wanda zai gado aka bashi gado, to ba za a yi masa wasiya a bashi wani abu daga cikin dukiya ba. Wa baqiyat faridatan lil ladina la yarithuna min alwalidaini wal aqrabin. To sai zama an batta ta ci gaba da zama da farida, farilla ga waɗanda suke makusanta, waɗanda ba za su yi gado ba. Wa huwa qawl Ibn Abbas wa bihi qala al-Hasan wa Tawus wa Qatada. Wani abin da Abdullahi Abbas da wasu suka faɗa kenan, cewa har yanzu akwai fallancin, amma su suna kallon akan waɗanda suke makusanta, waɗanda kusancin su ya kai, amma tsarin kuma gado ba za su yi gado. Za ka gani a tsarin gado ana iya samun wani ya fi kusa da mamaci, amma tsarin gado ba zai gado ba, ba zai gado. Sai wanda yake nesa kuma sai ya gado. To haka irin wannan ya kamata a ce an masa me, an masa wasiya ya sami wani abu. Misali da za a ce ga wani sunansa Zaidu, yana da ɗa Amru, yana da ɗa Fatima. To sai wannan Amru ɗin yana da ɗa jikan Zaidu kenan ko, shi kuma sunansa Bakru. Ita kuma Fatima tana da ‘ya, ita kuma a ce mata sunan ‘yarta Maryam. To idan yanzu Fatima ta rasu, ‘yar Zaidu, kaga Maryam ba ta da gadon Zaidu in ya mutu. Shi kuma Bakaru idan da ɗansa ya haihu shi ma ya mutu, ɗansa ya haihu ya mutu, ɗansa ya haihu ya mutu, to yana da gadon Zaidu. Tsakaninsa da Zaidu wani mutum huɗu ne ko biyar, amma zai gaji Zaidu. Ita kuwa Maryam tsakaninta da Zaidu Fatima ce kawai, kuma ba za ta gaji Zaidu ba. Kaga aqrab, waye aqrab? Ba wannan ba Maryam, gashi ba babanta ba, mahaifiyarta Zaidu ne ya haife ta, amma ba ta da gadon Zaidu, tunda Maryam din da za ta, Fatiman da za ta hada su da Zaidu ta riga shi, ta riga ta mutu. Saboda haka ita wannan yanzu Maryam ba za ta iya zame mata tsani ta gaji Zaidu. Ga ta kuma kusa jikansa ce, yar Fati, yar abin nan ce. To ya bar dukiya, ga dukiya da yawa kuma gashi ita kanta ita Fatima bata gaje shi ba. To kaga ga yarta nan bata gaje shi ba, bare ita ta mutu ita ma Maryam ta gaje ta. To yau irin wannan sai Ibn Abbas ya ce irin su sai a ba su, sai zama yi musu wasiya wajibi. Tana iya yiwa a ce ga wane, ga Zaidu, ga Bakruwa da kani ne. Bakru ɗin nan tun da ita so, saboda babansu ya mutu, Zaidu ne ya ɗauki nauyin karatunsa, shi ya kula da rayuwarsa, shi ya girma har ya zama wani abu, ya aure, ya haifi yayaye.
To yanzu idan ya wannan abin nan ɗan ya mutu, Bakru ya mutu, shi wannan Zaidu da ya masa komai, ya riƙe shi, ya komai, bai da gadansa. In dai Bakru yana da ɗa namiji, in dai Bakru yana da ɗa namiji ko ƙwaya ɗaya ne, ba zai gaje shi ba. To kaga yanzu shi ya raine shi, shi kuma yana da kusanci da shi, da yawa cikin su ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma yanzu kuma waɗannan da suka zo wata ma zai zama ƴan ƙanana ne, bayan ya kula da babansu kuma yanzu zai kula da su ne ma. Amma kuma duk abin da Bakaru ya bari kuma babu shi a cikin gado. Abdullahi na ban shi irin wannan wajibi a musu gado. Kuma irin yin musu wasiya su sami wani abu shine zai ba su ƙarfin gwiwan ma su kula da dukiyan yara. Da za zuwa ɗebo ɗimbin dukiya ne a ci gasar ta waɗannan ƙananan yara ne, kai kuma kana ta fama da rayuwa. To shine sai a ce sai a yi wasiya a ce to in na mutu wane ɗin nan kuma shi ya kula da ni, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya kaza. Amma ka tsarin shari'ar musulunci bai da gado na, tunda akwai namiji. In mata yayansa mata ne, in mata ne ko 10 ne kake da shi ko nawa ne, har yanzu yan ɗan uwansa zai gaje shi in dai ba uba ko ɗan uwansa zai gaje. Amma in dai da ɗa namiji, shi sa an ce a tsarin Hausa da kowa yana da suna, zaka ji sunayen mutane akwai dalilan da yasa ake sa musu sunan Hausa. Sunan Hausa da kamar da ake cewa Tanko, Barau da sauransu ko akwai dalilan da yasa ake sa irin wannan suna. To zaka ce akwai wani suna da ake sa wa mutum, Korau. Korau shine in mutum ya haifi 'ya'ya mata da yawa, yana ta haifan 'ya'ya mata da yawa, can sai ya haifo namiji ɗaya, duk matan da yake haifa duk ƴan uwansa suna da gadansa. Amma yana haifo namiji to duk ya kore yan. Kaga ya ci sunansa ko? Ya zama Korau. To shi sa sai irin waɗannan sai a yi musu wasiya, sai a zauna lafiya. Qala Tawus, Tawus ya ce man awsa li qaumin sammahum wa taraka dhawi qarabatihi muhtajin in untuzi'at minhu. Ce idan wani ga makusantansa mabukata sai kuma yi wasiyan ga wasu waɗanda suke ne nesa, sai a canja wannan wasiya a ba waɗanda suke makusantansa. Wa ruddat ila dhawi qarabatihi, a mai da ita zuwa ga makusantansa. Wa dhaba akharuna ila anna faridatal wasiya mansukha fi haqqil kafa wa hiya mustahabba. Ce wasu ka tafi akan ce a'a an goge, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an goge wannan ayan, yanzu an goge hukuncinta ga kowa da kowa, sai dai zama abu ne mai kyau ayi wasiya ne. قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن محمد بن الحسن الشيرازي قال أخبرنا أبو علي ظاهر بن أحمد السرخسي قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الصمد الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب أحمد بن أبي بكر الزهري عن مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. زي إمام البخاري في سلسلة الذهبية مالك بن أنس، نافع، عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه. Ce bai cancanci mutum musulmi ba, bai kamaci mutum musulmi ba ya zama yana da wani abu da ya kamata ya wasiya a kansa, ya bi tulailataini, ya kwana biyu, a wata riwayan uku, illa wasiyatuhu maktubatun, face sai wasiyansa akan wannan abin tana nan a rubuce. Da saboda batun tunani, batun tsara yadda za a yi da sauran waɗannan abubuwan, shi sa ba a takure abin ba, aka ba da kwanaki 3. Hada shi sa Abdullahi dan Umar ya ce tun da ya ji wannan daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba kwana ƙarƙashin falansa ba wasiyansa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن مالك، وأخرجه مسلم عن محمد بن المثنى عن يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله عن نافع. قوله ما حق امرئ معناه ما حقه من جهة الحزم والاحتياط. Mutumin bai cancanta ba ko bai dace ba, in dai ana neman mutum ya zama mai azma da kuma taka tsantsan, to bai kamata a ce illa wasiyatu maktubatun yayi kwana biyu ba, face wasiyar da abin da ya kamata ya wasiya kansa, wannan wasiyar tana kansa. La'annahu la yadri mata yudriku al-maut, bai san yaushe ne mutuwa za ta riske shi ba.
Fa rubbama ya'tihi baghtatan fayamna'uhu 'anil wasiyya, yana tana yi wa ta zo masa kwatsam da zama bata bashi daman yayi wasiyyar ba. Wa fi dalilun ala anna alwasiyata mustahabbatun ghairu wajiba, wannan yana nuna cewa wasiya din mustahabbi ce ba wajibi ba. Li'annahu fawwada ila iradati, an ce an nuna cewa in mutum ya nufi. Fa qala innahu shay'un lahu shay'un yusi fihi, yana da wani abu da zai yi wasiya, yani yuridu an yusiya fihi, abin da yake da shi zai yi wasiya. Wa qawlu ammati ahli al-ilm, wannan shine maganar da yawancin malamai suka faɗa. Wa dhahaba ba'd at-tabi'in ila ijabiha mimman lam yaj'al al-ayata mansukhatan fi haqqi al-kafa, shine wancan maganar ta Abdullah dan Abbas. Sai wasu daga cikin tabi'ai sun tafi cewa har yanzu akwai wajabcin ayan, an goge na gaba ɗaya ne, amma akwai waɗanda wajabcin zai iya hawa kansu, ko kuma ya zama akwai abubuwan da suke wajibi mutum ya yi wasiya a kansu, kamar wani bashi da ake bin mutum wanda ba wanda ya san da wannan bashin, ta yi ma wanda yake da bashin ma ya mutu, bare ya zo ya tambaya. Ba wannan wajibi mutum ya yi wasiya cewa wa na fa da ya rasu yana bi na bashi, ko lokacin biyan bashin ne bai kai ba in biya shi, ko kuma ban samu daman biyan bashin. Kaga shine ya san da bashin, zai zo ya nemi bashin sa, to ya mutu shi kuma. To wajibi mutum yayi wasiya a irin wannan da wani abu da ya kama da haka. Summa al-istihbab fi haqqi man lahu malun duna man laysa lahu fadl. Haka nan kuma mustahabi ne ga wanda yake da dukiya, yake da wato dukiyar da za ta zama tana da rara akan abin da iyalansa suke buƙata. Wannan mustahabi ne, saboda wannan wata dama ce da Allah madaukakin sarki ya ba mutum a cikin dukiyarsa. Sadaka, isa na so mai ce sadaka ce da Allah ya yi bawa a cikin dukiyarsa. Domin ka'ida shine ai ka ba da sadakar dukiyarka lokacin da kake da rai a baka lada, saboda lokacin ne sunanta mai dukiyarka. Kana mutuwa ba sunanta dukiyarka ba, dukiyar magada ce. Amma dai saboda yanda bawa yake da dukiya, fitar da ita ko wasiyan yana da wahala. Yayi wasiyan cewa a ba dukiya ta kaza, ayi kaza, ayi kaza bayan na mutu, to kowanne ma yana wa mutane wahala, tare da cewa in ya mutu kuma dukiyan ba tasa bace. Amma dai sai Allah ta'ala sai ya bawa bawa sadakar sulusun dukiyarsa akan cewa zai iya yin wasiya da wannan sulusi din, tare da cewa ba nasa ba ne. Wa hadha fil wasiyati al mutabarri' biha min sadaqatin wa birrin wasila. Wannan wasiyan da zai yi, wanda zai tabarru da ita an ta hanyar sadaka ko wani abu wanda yake na sadar da zumunta. Fa amma ada'u ad-duyun wal mazalim allati yalzamu al-khuruj minha, amma biyan bashi ko wasu abubuwa na mutane da ya ƙwace musu, wanda tubansa akan su shine mayar musu, to ko da ya mutu ne aka mayar musu shikenan, wannan zai iya wato sauke masa wannan nauyi. To yayi wasiyar mayar musu. Wa raddul amanat, da amanonin da suke wuyansa, suke hannunsa, fa wajibun alaihi an yusiya biha, wanda wajibi ne wasiya akan haka. Wa an yataqaddama ila awliyaihi fiha, lianna ada al-huquq wal amanat fardun wajibun alaihi. Ya gaya wa waliyansa, domin ba da mayar da haƙoƙi da suke wuyan mutum wajibi ne a kansa. Wa qad ruwiya an Aisha qalat ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dinaran wala dirhaman wala ba'iran wala shatan. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar dinari ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa haka suke, su ba sa barin dinari ko azurfa, abin da suke bar muku ilimi, ilimi yanda za ku kusanci Ubangiji, amma ba dinari da azurfa ba. Haka kuma sauran bayan Allah za ka gani in yi sun bar duniya, abin da za su bari sai kai mamaki, sai kai mamaki. Wallahi kuɗin da aka samu a account ɗin malam, wannan ƴan kuɗin da ake faɗa ɗin, bai san da su ba, bai san da su ba, saboda lokacin da suka shiga, lokacin rashin lafiyan ya fara kama shi. Don da ya san da su, da ya ɗauko su yadda ya saba ya yi bukatunsa da shi. Shi sa wani yake cewa aba ga yayan malamai nan ana mutuwa ban musu mall mall a Abuja, ai mu sai mutu kaza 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 kaza. To ka gani shi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma taraka dinaran wala dirhaman, duk abin da ya bar shi ya bari, ya ce wannan ma taraknahu fa huwa sadaqa, duk abin da muka bari ya bari ya zama sadaka. Amin.
لأنه لا يدري متى يدرك. Wala ausa wala shatan wala ausa bi shay'in, shi sa bai wasiya ba. Me yasa bai wasiya ba? Saboda su dukiyansu abin da suka bari sadaka ne, dama na al'umma ne. To ba sai an ce ma a bawa al'umma ba, daman can na al'umma ne. Qawluha wala ausa bi shay'in, Nana Aisha tace bai yi wasiya da komai ba. Turidu bihi wasiyatal mal, lianna al-insana inma yusi fi malin yurathu minhu. Yana mutum yana yin wasiya ne da dukiyar da za a gaje shi. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam lam yatruk shay'an yurathu minhu fayusi fihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai bar wata dukiya da za a yi masa wasiya a cikin ta ba. Wa qad awsa bi umurin fa kana min wasiyati, ya dai wasiya da wasu al'amura guda uku. Shine hadisin Muslim, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya guda uku. As-salatu wa ma malakat aymanukum, kula da sallah da waɗanda suke gargashin ku, mata, ma'aikata, bayi, ku kula da su. Wasiya ta farko kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku kula da abu da abin as-salata wa ma malakat aymanukum. Sannan Annabi sallallahu alaihi kuma yayi wasiya cewa kar ku riki kabari na, la tattakhidhu qabri aidan, kar ku mai da kabari na ya zama wajen ziyara kaza da kaza da kaza, a dinga bukukuwa duk shekara ana tafiya kabarin manzo Allah sallallahu kamar yadda nasara suke. Mai riwayan ya ce na manta na uku. Malamai suka ce na ukun shine idan ko na mutu, wannan rundunar ta Usama da na shirya za ta tafi yaƙi, ko na mutu ta tafi. Shine wasiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala akhrijul Yahuda min jazirati al-arab wa ajizul wafda binahu ma kuntum ujizuhum. Ku fitar da mushrikai ko Yahudawa daga jaziratul arab, kuma ku bawa baki da suke sauka irin abin da nake ba su, da damar da nake ba su, da saukar da nake musu, ku ci gaba da yi musu, kar a ce dan bana nan yanzu ba shikenan an daina waɗannan abubuwa. Faqtalafu fi jawazi wasiyati sabi was-safihi wa tadbirihuma. Malamai sun tattauna, sun karu junan su ilimi dangane da idan yaro yayi wasiya, me hukuncin wasiyan. Wa dhahaba aktharuhum ila annahu la tasihu, wasu suka ce bata inganta ba saboda ghairu mukallaf. Kama yasihu minhu al-i'taq, kama la yasihu anhu minhu al-i'taq, kama yanda abin yantawa yanta bawa baya halatta, bai inganta idan yaro yayi. Ruwiya dhalika an Ibn Abbas wa Hasan, wa huwa qawl az-Zuhri wa Shafi'i. Wa qala qaumun yajuzu, wasu kace ya halatta. Lima ruwiya an Amr bin Sulaim az-Zuraqi annahu qila li Umar bin al-Khattab, cewa Umar bin al-Khattab, inna hahuna gulaman yafa'an, ce ga wani yaro nan wanda yake yaro ne ƙarami amma Allah ya arzuta shi da dukiya. Lam yahtalim min Gassan, ko balaga bi ba, dan kabilar Gassan ne. Wa warathatuhu bi Sham, duk magadansa ma suna Sham. Wa huwa zu malin, gashi kuma yana da dukiya. Wa laysa lahu hauna illa ibnatu ammin lahu, bai da kowa kuma a nan in banda wata yar amminsa. Yar ammi kuma ba ta gado, dan ammi ne yake gado, yar ammi ba ta yin gado. So ba ta, in ya mutu ba za ta gaje shi ba. Fa qala Umar, sai Umar ya ce fa ausilaha, yi mata wasiya mana. Fa ausalaha bi mali, sai mata wasiyan cewa a bata kaza da kaza na dukiya. Wa huwa qawlu Shuraih wa Ibrahim wa Umar bin Abdul Aziz. Qala Shuraih idza asaba al-gulam fi wasiyatihi jazat, in yaro yayi wasiya abin yayi daidai da abin da ya kamata yi, to wasiyan ta wata halatta. Wa hadha madhhabu Malik, wannan shine madhhabin Imam Malik dangane da abin da ya shafi wasiya. Akwai tambayoyi da yawa da aka yi, kuma mun ci za mu ringa amsa ko tambaya ɗaya. To yawanci lokaci yana tafiya, amma bari mu amsa wannan guda ɗaya da sauri kafin lokaci, saboda tana da alaka da yanzu. Wani yana tambaya cewa me wanne lokaci ya fi mutum ya yi umra tsakanin Ramadan da Zulqaida? To malamai suna sun karu junansu ilimi dangane da wannan. Wasu malamai suna ganin a yi umra a Ramadan ya fi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i. Mutum ya umra a Ramadan yana daidai da aikin hajji tare da ni. Wasu malamai suka ce yin umra a Zulqa'ida yafi a Ramadan, yafi kai a Ramadan.
Ce me dalilin ku? Ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya yayi umra huɗu ne, duk umran nan guda huɗu a Zulqa'ida yayi su, bai taɓa yi a Ramadan ba. To shine sai malamai su tattauna, kowa ya kawo hujjansa sai a tattauna ko. Sai waɗancan sai suka ce ai dilalatul qawl muqaddima ala dilalatul fi'l, wancan magana yayi na Ramadan, wannan kuma aikatawa yayi ko. To sai malamai suka ce ai wannan abin da yasa ake gabatar da dilalatul qawl ala al-fi'l saboda khususiyya, wannan kuma ba khususiyya ce, domin duk umran ma da sabansa ya je yi ko. To saboda haka sai waɗannan suke ganin wancan, waɗannan suke ganin wannan. To wannan mas'ala ce kamar yadda aka faɗa da aka ƙari juna ilimi. Ibn al-Qayyim da ya zo yana tattauna wannan mas'ala, saboda ya bai rinjayar da ɓangare ɗaya akan ɓangare ɗaya ba, kuma kowanne in ya kalli hujjansu zai ga tana da ƙarfi, sai ya ce kawai idan mutum zai je umran ya yi istikhara, ya gani Allah ya zaba masa a Ramadan ko a Zulqa'da, saboda rashin samun abin da zai rinjayar da ɓangare ɗaya akan ɓangare ɗaya. To sai aka wasu suka ce to ai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan faɗi abu ya fifita shi, amma ko bai yi shi ba. Ya ce umra a Ramadan ta fi daraja ko, amma bai yi ta ba. Suka ce kaman siyamu Dawud, khairu siyam siyamu Dawud, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi siyamu Dawud ko. So sai aka ce wannan fa akwai takrar a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa sau huɗu fa ya umra, amma kuma dubi fa a Ramadan ba. Suka ce kuma faɗan ladan wani abu baya nufin yafi wanda ba faɗi ladansa ba. Cewar umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i baya nuna cewa umratun fi Zulqa'da wannan umran ta fi waccan, domin akan faɗi ladan wani abu gwaggwaba, wani kuma ba faɗi ladansa ba, kuma wancan da ba faɗi ladansa ba yafi wannan da aka faɗi ladansa. Duk kun san ladan mai kiran sallah ko, inna atwalin nasu unqan yawmal qiyamati su ne me almu'adhdhinun. Idan mai kiran sallah ya kiran sallah, duk abin da ya ji kiran sallansa ya ne masa me, ya ne masa shida, ya ne masa addu'a. To kawo mun hadisin da yake magana kan falalan liman. To da liman abin da malamai suka ce babu wani nassi da ya nuna falalan liman akan ladan. Abinda za yi sai sa a fifita liman akan ladan saboda man Allah ta'ala ya zaɓaro manzon Allah limanci, ya zaɓaro su Bilal ladanci. Saboda tun da kaga Allah ya zaɓaro wa Annabi sallallahu alaihi wasallam limanci, limanci ya fi ladanci kenan ko. To shine sai a ce to ai wannan hujja ne akan can, dan da Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umra har guda huɗu a Zulqaida. A za su baka biza mana cikin Shaban. In sun baka biza cikin Shaban kana da kwana 90, kafin kwana 90 ya kare zaka iya zuwa bayan sallah kai umra. Sai ne? A yanzu ga mutane da yawa suna zuwa su je su yi umra? Wasu sun ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shagalta ne da azumi, shi sa bai je umra ba. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafsir ne? Yana yin lakcoci ne da azumi? Yana itikafi shi ake yin sa. To sannan da itikafi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da itikafi a masallacin Makka wanda yafi? Babu wannan nassin. Sallah ne aka yi magana. Amma itikafi ai bai magana ba. Bai magana haka ba. To kamar yadda aka ce Ibn al-Qayyim bai tarjihi ba, wannan yake nuna cewa kowanne mutum yana da falala ko? Amma irin wannan lokacin yanzu ni in zan yi tarjihi zan ce yin ta a Zulqa'da yafi, saboda dalilai kamar haka. Na farko, kamar yadda aka faɗa cewa umran nan fa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ba sau ɗaya ba, kuma duk umran nan a Zulqa'da yayi ta. Wani abin dubawa ne. Na biyu, kun ga duk yadda kuke tattara ku tafi umra da azumi, shi sa ma ya hana mutane da yawa su iya zuwa umra saboda yadda take mugun tsada.
In aka rarraba ko wasu suka tafi da Ramadan, wasu suka tafi Zulqa'da, sai ce ba za ta wannan tsadar da take ba ko. Sannan wasu da yawa lokacin azumi, lokacin Ramadan, ba lokacin da talakawa suke buƙatar masu kuɗi ba kenan. Da yawa masu kuɗi kuma su gudu su ce sun tafi umra da Ramadan. Dan ko ka bar abin da za a yi kosai da kunu, wallahi in dai kana nan sai ka ga wani abu da za ka ƙara taimakawa, sai ka ƙara ko an kana can fa ba za ka gani ba. Saboda ka wasu su tafi da azumi, wasu kuma su tafi da Zulqa'ida idan sun samu dama. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وانك تقضي ولا يقضى عليك، وانه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة.